له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu dora akan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul A'raf. Karatunmu na baya mun kwana ƙarshen aya ta 26. Kira da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa 'yan Adam game da ni'imomi da ya ni'imtar da su a kansu. Ya bani Adama kad anzalna alaikum libasan yuwari sau'atikum. Ya ku 'ya'yan Adam, Allah ya ce mun saukar muku, mun ba ku tufa, Allah ya ce wadda za ku rufe tsiraicinku da shi. Warishan, Allah ya ce mun ba ku tufa wadda za ku yi ado da shi. Wa libasu taqwa zalika khair. Allah ya ce amma tufa na tsoron Allah, Allah ya ce wannan shine mafi alkhairi. Ka rufe tsiraicinka, ka yi ado, ka yi kwalliya. Allah ya ce amma ado da tsoron Allah shine mafi alkhairi. Idan mutum ya rufe tsiraicinsa, ya yi ado, bai zan mai sutura da tsoron Allah makansa ba, wancan suturta tsiraicinsa da ya yi ba zai zan suturtuwa gare shi ba, ba zai zan suturtuwa gare shi ba. Wa libasu taqwa zalika khair. To yau insha Allah za mu tashi a farkon aya ta 27. Allah ya mana jagora, Allah ya sa mu dace da daidai. To sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما، إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم، إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون.
Allah maɗaukakin sarki ya sake cewa ya bani Adama, Allah ya ce ya ku ‘yan Adam, jama'a ba mu ba kenan? Allah ya ce la yaftinannakum shaitan, kar ku sake shaitan ya fitine ku. La yaftinannakum shaitan, Allah ya ce kar ku bar shaitan ya fitine ku, kar ku bar shaitan ya addabe ku. A karatuttukanmu na baya mun ji yadda ta kasance tsakanin Iblis da Annabi Adam alaihi salatu wassalam game da sujuda da Allah ya umarce shi ma Annabi Adam sujuda, ya ce ba zai yi ba. Walaƙad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu.
ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين.
Illa iblis lam yakun minas sajidin.
فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين.
Allah ya ce walaƙad khalaqnakum, Thumma sawwarnakum, hakika mun halicce ku muka suranta ku, ma'ana halittar Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Thumma qulna lil mala'ikati isjudu li Adam. Allah ya ce sannan sai muka ce wa mala'ikun ku yi sujuda ma Annabi Adam. Fasajadu, duk suka yi sujuda. Illa Iblis lam yakun minas sajidin. Allah ce Iblis ne yake yin sujuda. Wurare da yawa Allah ya ambaci martani da Iblis yayi na kin yin sujuda. Qala ya Iblisu malaka Allah takuna ma'as sajidin. Allah ya ce mishi ya Iblis, me yasa baka zama tare da wanda suka yi sujuda ba? Wannan karantaswa ne na Alkur'ani, karantaswa ne na addini. Duk yadda mutum ya kai matuka wajen tuhuma da zargi, ba a hukunta shi sai an ba shi dama ya yi magana. Abin da ya hana shedan ya yi sujudan, Allah ya sani ko bai sani ba? Amma sai da ya ba shi dama. Ƙala ya ce mishi ya Iblisu, kaga har da ya Iblisu, malaka Allah ta kuna ma'as sajidin, me yasa baka zam tare da waɗanda suka yi sujuda ba? A nan Suratul Araf, qala ana khairun minhu, ya ce ma Allah saboda na fi shi matsayi, so ba zai yi wanda yake ƙasa na mai sujuda ba. To idan ma wa ya fi matsayi, kai da ka gaya ma Allah wa ya fi wani? A Suratul Hijr ya ce lam akul li asjuda li basharin khalaqatahu min salsalin min hama'in masnun. Yace kawai ba za ta yiwu ba ne in yi sujuda ma mutumin da ka halicce shi da busasshiyar bakar tabo ina kallo. Yace ba dan yi ba ne, kawai ba dan yi ba. Kun ga ai rigimar akan sujuda da Allah ya umurce shi wa Annabi Adamu ne, ya ce ba zai yiwu ba. To sai da ya shigo da zurriyar Annabi Adam cikin faɗa. Duka Allah ya labarta mana abubuwan da suka faru ne ba a gabanmu ba don kai ka ankara. Ya ce ma Allah a ra'aitaka hadha alladhi karramta alayya?
أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا.
Kala ya ce ma Allah a ra'aitaka hadha, hadha kan ba gashi nan ba? Ya ce ma Allah a ra'aitaka hadha alladhi karramta alayya, kaga wannan ya nuna Annabi Adam, ya ce da ka karrama shi a kaina, ka fifita shi, kace in mai sujuda, la in akhartani ila yawmil qiyamah, idan har ka cika mun alkawari na ka jinkirta mun zuwa ranar alkiyama, la ahtani kanna dhurriyatahu, zan baudar na yi fata-fata da zurriyarsa, illa qalila, ya ce wadda za su tsira yan kaɗan. Amin. Wannan abin da ya faɗa ai ba a gaban mu shaidan ya faɗa ba, amma Allah ya gaya mana ne don ka ji abin da ya faɗa a kanka, don ka ji abin da ya faɗa a kanka. A gaba ya ce ƙala rabbi bima a gawaita ni la'in akhartani ila yawmil qiyamati, a Suratul Hijr din, qala fa bima agawaitani la uzayyinanna.
قال فبما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين.
Qala ya ce rabbi ya Ubangiji, bima agawaitani, ba'un din ba'u sababiyya ce. Yace Allah saboda taɓar da ni da kai kala an ce ni dama fa aka bashi yi magana, maimakon ya bawa Allah haƙuri ya tuba ya janye, sai ya nemi wata dama. To damar da ya neman ya nema ne a kaina da kai. Don Allah malam, akwai wani mai ƙaunar mutum kamar ubangijinsa? Bima a gawaita ni la'uzayyinanna lahum fil ardi, ya ce zan ƙayatar musu duk abin da ba ka so, duk abin da sabon Allah ne, duk abin da kafirci ne, duk abin da shirka ne ko bid'a ne, la uzayyinanna lakum fil ardi, ya ce zan ƙayatar musu da abin ya fara burge su. Wala ughwiyannahum ajma'in, ya ce zan tabar da su baki ɗaya, illa ibadaka minhumul mukhlasin. Jama'a duk mun ji wannan? A wani go ya ce wala udillannahum wala umanniyannahum wala
ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا.
To duk waɗannan ayoyin ai mun yi bayani a kansu. To Allah yana ambata mana waɗannan ababa ne domin mu zam a ankare da al'amarinsa. Allah ya ce, ya bani Adama, ya ku ‘yan Adamu, la yaftinannakum shaitan. Allah ya ce kar ku bari shaiɗan ya fitine ku. Yana da fitina ta kowace fiska. Yana da fitina ta kowace fiska. Shi yasa in aka nuna ma layi aka ce maka wannan hanya ce ta shaiɗan, ka kauce kawai. Ka kauce. Shine ma'anar la tattabi'u khutuwati shaitan. Allah ce kar ku bi hanyoyin shaiɗan. Duk layin da aka ce maka hanyarsa ce, ka kauce. Kar ka ɗauka kana da wata dabara da za ka bi hanyar kuma ka yi galaba a kan shi. Kar ka ɗauka kana da wata dabara da in ka bi hanyar kuma za ka yi galaba a kan shi. Domin shi kutiba alaihi annahu man tawallahu fa annahu yudilluhu.
أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير.
Kutiba alaihi, an wajabtar shi, haka abin yake, annahu man tawallahu, duk wanda ya jibanci shaidan, fa annahu yudilluhu, zai batar da shi, wa yahdihi ila azabis sa'ir, ya dora shi akan hanyar wuta. In dai ka bi layinsa, to ba za ka ce ku yi gaba da gaba da shi ba. Shi dama neman tsarin Allah ake da shi ta kowace fiska. Wadda ya gagara fahimtar haka a rayuwa, wadda ya gagara fahimtar haka a rayuwa, to ba zai iya kauce wa sharrin shaidan ba. Ka dubi rayuwa ta social media. Yawwa. In kana so ka auna rayuwar yau da duniya take ciki game da social media, kar ka dinga bambance shi da rayuwar duniya da kake ji ana magana. Yawwa. Saboda haka a matsayinka na musulmi wadda ka yi imani da Allah, kake da hankali, kake so ka bauta ma Allah, ka kaɗaita Allah da bauta, kake so ka rayu akan sunna, ka bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ai akwai tsarin da ya kamata ka tafi akai. Yanzu rayuwar duniya ka kalle ta, duniyan nan akwai nahiya nahiya, akwai ƙasashe ƙasashe ƙasashen, akwai garuruwa daban-daban a cikin ƙasashe. Akwai ƙasar da yanzu a duniyan nan akwai ƙasar da ko kyauta aka ce ka je ka zauna a ƙasar baka so, ba ta baka sha'awa. Inda a ce za a baka gida a ƙasan, sai dai ka sai da gidan, amma baka da bukatan zama a ƙasan. Akwai ko babu? A cikin ƙasar nan, a cikin ƙasar nan akwai jihar da ko gida aka baka a jihar kyauta, sai dai ka sai da gidan, amma baka da bukatan zama a jihar. Akwai ko babu? Akwai. Akwai mutanen da baka da buƙatar alaka da su. Akwai harkokin da baka da buƙatar alaka da su. To yadda kaga a duniyance haka kake, haka a social media akwai shafuffukan da ba ruwanka da su. Haka ne, akwai abin da bai shafe ka ba. Yadda kaga duniyan nan take, akwai platform da wannan na 'yan luwaɗi ne, akwai shafin da bidi'a ake yadawa, akwai shafin da shirka ake yadawa, akwai shafin da baɗala kowane nau'i ake yi, akwai platform da sunan kawai sharhan wasannin ƙwallon kafa suke yi. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Iya abin da suke a shafinsu sharhan 'yan ƙwallo da buge-bugen ƙwallo da ake yi. Akwai inda kuma nan kuma fina-finai ake yi. Akwai shafin da sunna ake yadawa, akwai shafin da bidi'a ake yadawa. Saboda ka duk abin da ya gangaro a wayarka sai ka tsaya mishi.
Wallahi ba za ka tsira ba. Wallahi ba za ka tsira ba. Yadda ka ga a duniyance, kai a cikin garinku, a babban birnin garinku, akwai anguwan da baka bukatan zama a anguwan. Haka ne. Akwai waɗanda baka da bukatan hulɗa da su. Akwai shafin da waƙe-waƙe kawai suke sakawa. Akwai inda kaɗe-kaɗe kawai suke sakawa. To ka ɗauka duk abin da ya gangaro sai ka tsaya ka kalla ko ka saurara, to ta ina za ka tsira? Hanyoyin shaiɗan da Allah ya ce kar ka bin, ta yaya za ka tsallake? Ko jarida ce, ko jarida ce kaga mai sayan jarida, in mai hankali ne, akwai abin da yake so ya gani a jaridan kafin ya saya. Ba wai jaridan zai je ta sa a gaba duk ya karance ta daga bango har bango ba. Haka ne ko ba ka ba? Saboda a jaridan akwai abin da bai shafe ka ba. Akwai abin da bai shafe ka ba. Saboda haka baka da wani mai shiryas da kai wallahi irin Ubangijinka. Yanzu Allah ne dai da kansa yake cewa ya ku 'yan adam, ya gaya ma magana. Maganar ta yi ɗaya da abin da wani farfeso zai gaya maka? Ba zai yiwu ba. Babu wani mai ilimi ko mai fashin baki ko wani masani da zai iya fasa maka abin da Ubangiji zai maka bayani. Ba wadda zai iya shiryas da kai sama da shiryar da Ubangiji zai shiryas da kai. Allah ya ce to la yaftinannakum shaytan, kar ku bari shaytan ya fitine ku. Kama akhraja abawaykum min aljanna, kamar yadda ya fitar da mahaifinku da mahaifiyarku daga gidan aljanna. Wa kenan? Annabi Adam da matarsa na Hawwa. Yanzi'u anhuma libasahuma, yana mai cire musu tufarsu a jikinsu, liyuriyahuma sau'atihima, don ya nuna musu tsiraicinsu. Domin shi dama saba ma Allah yana haɗe ne da tagayyara. Saba ma Allah yana haɗe ne da ganin ba daidai ba. Yana haɗe da ganin ba daidai ba. Yana haɗe da ganin ba daidai ba. Allah sai ya buga mana misali da Annabi Adam alaihi salatu wassalam da matarsa na Hawwa. La yaftinannakum shaytanu kama akhraja abawaykum min aljanna, kamar yadda ya fidda mahaifanku biyu daga gidan aljanna. Yanzi'u anhuma libasahuma, yana mai cire musu tufarsu, suturarsu daga jikinsu, liyuriyahuma sau'atihima, don ya nuna musu tsiraicinsu. Malam, ƙarshe sai da Annabi Adam alaihi salatu wasalam da matarsa suka fara tsinkan ganyen itatuwa a gidan aljanna suna rufe tsiraicinsu. Yana daga cikin abun da yake ba ma 'yan duniya wahalan fahimta. Duk mutumin da ba zuciyarsa ba a buɗe take game da ubangijinsa ba, to zuciyarsa taɓaɓɓiya ce. Zuciyarsa taɓaɓɓiya ce. In kana magana akan yadda laifi ke afkar da al'umma, ke afka al'umma a cikin masifa, to shi abin da ke kawo mishi shine to ya ƙasa kaza su ba ma musulmai ba ne, amma kuma suna cikin abu kaza da abu kaza. Shi yasa kaga duk yadda kake so ɗanka yi karatun boko, ka tsaya ya fahimci addini. Idan bai fahimci addini ba, kai ma ba za ka more shi ba, kuma shi bai zai more kansa ba. Tun yana ƙaraminsa ya san islamiyya, a karantar da shi waye ubangijinsa. Wadda ya san waye Allah, waye Ubangiji, ya buga wannan lissafin? Ai akwai waɗanda idan suka bijire ma Allah, sakamakon da Allah make musu shine sai ba su duniya. Falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaba kulli shay'in.
Bihi fatahna alaihim abwaba kulli shay'in hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghtatan fa idza hum.
Allah ya ba da labari game da al'ummomin da suka shuɗe, waɗanda aka halakar da su, ba irin wa'azi da jan hankali da ba a musu ba. Amma falamma nasu ma dhukiru bihi, Lokacin da suka yi watsi da abin da aka musu wa'azin, ku ji Allah sai ce fatahana alaihim abawaba kulli shay'in. Allah ce sai muka buɗe musu ƙofar komai malala a rayuwar duniya. Da yawa gashi nan a cikin Alkur'ani inda za a zo a ajiye kafiri, wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nari adhhabtum.
يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون.
Wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nari, Allah ce ran da za a bijirar da kafirai a gaban wuta, Allah sai ce musu azhabatum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya, kun cinye dukkan alkhairin ku a rayuwar duniya. Duk wani jin daɗin da za a yi a lahira, Allah zai ce ku duk an ba ku shi a duniya kun cinye. To akwai wadda in ya ƙi bin Allah, Allah sai ba shi duniya. So don kaga wani bai bi Allah ba kuma yana walwalawa, a'a, shi Allah ai ba haka yake ba. Jama'a mun fahimta? Ga Fir'auna da ya kafirce, ka ji Qur'ani, kam taraku min jannatin wa uyun wa zuru'in wa maqamin karim wa na'amatin kanu fiha fakihin. Da Fir'auna ya ƙi bin Allah, talaucewa suka yi? So don kaga wani bai bi Allah ba, a'a, kai mu'mini da kai imani da Allah, kai ne in ka saba sai a jarabce ka. Yanzu da Annabi Adam ya ci itaciya sai aka ce ya fita a aljanna. Da yana cikin aljanna ragadan, komai yana cinsa cikin walwala. Yanzu sai da aka dawo Annabi Adam sai ya yi noma ya ci abinci. Ta shiga. Annabi ya ce idza ra'aita Allah yu'til abda min ad-dunya ala ma'asihi ma yuhibbu fa inna ma huwa istidraj. Annabi ya ce idan kaga Allah yana ba bawa abin da bawan ke so a rayuwar duniya, komai na tafiya daidai, bawan kuma yana kan saba ma Allah, Annabi ya ce kar ka raba ɗayan biyu, talala Allah ya mishi. Akwai istidraji, akwai jarrabawa da za a jarabci bawa don ya dawo zuwa ga hanya. To koma menene don wani bai bi Allah ba, kaga yana walwala, kai ina Allahn shine abin bautanka, to kai ka bi Allah mana, ba shi kenan ba? Wannan sai ya zama maka abin misali. So abin da su suke buƙata, yadda waɗancan ba su bi Allah ba komai yake daidai, to mu ma a mana komi daidan ko ba mu bi Allah ba. Yanzu muna son haka? Idan muka gyara sai Allah ya kyautata mana al'amuranmu da yanayinmu, sai kuma mu ribaci alkhairansa duniya da lahira. Sai ya zama duk abin da za mu samu mai albarka ne, kuma wadda za mu amfani shi ne a duniya da lahira. Jama'a muna fahimta? Allah ya ce la yaftinannakum shaitan, kar ku bar shaidan ya fitine ku, kama akhraja abawaykum min aljannati, kamar yadda ya fitar da mahaifanku biyu daga cikin gidan aljanna, yanzi'u anhuma libasahuma, yana mai cire musu tsirecinsu daga lokacin da suka ci itaciyan nan. Malam, komai sai ya rikice, komai sai ya rikice, komai ya rikice. Sai ga Annabi Adam da matarsa na Hawwa'u a cikin irin rayuwar da suke ciki na gidan aljanna, sai gashi tsiraicinsu suna neman ganye su rufe shi. Wannan duka yana daga cikin makircin shaidan. To Allah ya ce kar ku sake ya fitine ku. Mun karanta a baya, wasuwasi ne, rantsuwa, wa qasama kuma inni lakuma laminan nas, yace musu wallahi nasiha nake muku. Jama'a mun fahimta? Akwai wadda kuma zaka ga baya kan hanyar daidai din, baya kan hanyar daidai. Mun fahimta? To amma kai ne baka san shi kuma abin da yake cikin jarrabawa ba. Kun gane magana? Saboda idan kuka kalli wata al'umma, ita kafira ce amma ta fi ƙarfin abinci, ta fi ƙarfin kaza, ta fi ƙarfin kaza, to za ka samu tana da wata jarrabawar da kuma ku ba ku santa ba, ma'ana ku ba ta shafe ku ba. Ku naku idan wata jarrabawan ta zo, wani abu ne zai zo ya bi ta kanku, saboda Allah ya dawo da kukan hanya. Idan nasu masifar ta zo, sai kaga ku inda irin nasu nema ta zo, to ba ku da saura. Saboda haka wadda kake kallon kamar yana kan kafircin, bayi bin Allah, kuma na zaune lafiya, watakil kai ne kake kallon yake zaune lafiya, kai baka san me yake cikin. Yawwa. Allah ya samu dace. Allah ya ce innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haisu la tarawnahum. Allah ya ce ku sani shi Iblis yana ganin ku da shi da kabilarsa, rundunarsa, zurriyarsa, min haisu la tarawnahum, ta inda ku ba kwa ganin su. Suna ganin ku, ba kwa ganin su. Maƙiyi ne mabayyani, yana ganin ka, ba ka ganin sa. Kaga ai akwai hadari. To an gaya maka yana ganin ka, jama'arsa suna ganin ka, kai ba ka ganin su, domin ka ankara ne. Wannan ankararwa ce, wannan ankararwa ce. Amin. Saboda haka duk lokacin da malam ba fa akan sabon Allah malala da kake gani ba, har cikin addini, har cikin addini, duk waɗannan bidi'o'i, waɗannan shirkiyat, wannan balangwaje da kake kan duk shaidan ne. Annabi ya ja hanya madaidaiciya, ya ja waɗansu hanyoyi a gefe, ya ce kowace hanya akwai shaidanin da yake kira a kanta. Wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna.
قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم.
Allah ya ce wa ma arsalna qablaka wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin. Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba mu aika wani manzo ko annabi kafin ka ba kai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, illa idza tamanna, face lokacin da manzon ko annabin zai karanta wa mutanensa wahayin da Allah ya mishi, alka shaitan fi umniyatihi, sai shaitan ya jefa wasu wasi da rudu da shakka a cikin abin da ke karanta wa mutane. Lokacin da ake sauraro sai mutum ya saurari abin baibai. Jama'a ne kun fahimta? A wani waje Allah ya ce innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun.
من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون.
Allah ya ce innakum wa ma ta'buduna min dunillahi, ku da duk abin da kuke bautawa koma bayan Allah, hasabu jahannam, dukan kuma kamashin jahannama ne, antum laha waridun, duk za ku gangara zuwa wuta. Sai shedan ya jefa wa kafiran Makka suka ce yawwa, to ai kaga ayan nan an ce innakum, ku, wa ma ta'buduna min dunillahi, da abin da kuke bautawa koma bayan Allah. To ai Qur'ani ya ce Nasara suna bautan Almasihu, Yahudawa suna bautan Uzairu. To tunda an ce ku da abin da kuke bautawa, kaga inda shedan ya fito musu. Jama'a mun fahimta? Duk waɗannan kafirce kafirce da kake ji da shirkoki da sauransu ta irin haka ne. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne aka saukar da ƙur'anin a gabansu, da ɗumi-ɗuminta aka musu bayani da tafsiri. So ka ajiye abin da suka zo da shi, ka ɗauki abin da wani shehi ya zo da shi. A ba sai Ba zai yi. Babu lissafi, babu lissafi. Jama'a, mun fahimta? To sai ka ɗauki ayar yadda kai za ka kalle ta, sai ya canza maka bayaninta, ko ka kalli hadisin. Shi yasa aka ce ka bauta ma Allah bisa haske na Alƙur'ani da sunna, a bisa fahimtar magabata na ƙwarai. Jama'a, mun fahimta? Amma don kai ka jawo ayar ka ce kai za ka fassara, ka yi bayaninka, in mai tsina ma ba haka suke fassara Ƙur'anin ba? Haka ne. Tun yadda gargaje ya jawo aya ya juya ta yadda yake so. Haka ne, haka ne. Allah ya samu dace. Allah ya ce inna ja'alna shayatina awliya lil ladina la yu'minun. Allah ya ce mun sanya shaydanu su zama majibanta ga waɗanda ba su yi imani da Allah ba. Duk wanda bai yi imani da Allah ba, ya bauɗe ya kauce, to shaidan sai ya jibanci al'amarinsa, sai ya zama majibancin al'amarinsa, shine mai shirya mishi tafarki. Allah ya tsare mu. To sai Allah ya ce
وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها.
Na'am.
قل إن الله لا يأمر بالفحشاء.
Na'am.
أتقولون على الله ما لا تعلمون.
Allah ya ce wa idza fa'alu fahishatan, haka kafirai suka rayu, idan suka aikata alfasha, kalu sai su ce wajadana alaiha aba ana, mun samu iyayenmu ne a kai. Gargajiya ke da ai ƴaƴan Annabi Muhammadu su ne kawai da su ce mun samu babanmu a kai. Amma duk malantan babanka wallahi ka kawo dalili. Duk malantan babanka sai ka kawo dalili. Inna wajadana. Ka lura da yan bidi'a, galibi da ka samu in suna kare bidi'a yar gida ce. Yar gida ce, gidansu ne haka abun yake. To yanzu zai tashi yayi aiki ne don tsare martabar gidan ta hanyar kare barna. Haka ne ko ba haka ba? Amma lafiyanka kalau haka kawai zaka je ka kama bidi'a? Ita matsalar bidi'a akwai ɗan ƙauyenci ƙauyenci ma a cikin wallahi. Inna wajadana, haka ga sunan a Qur'ani rututu. Bal qalu bal nattabi'u ma alfaina alayhi aba'ana inna wajadana aba'ana ala ummatin qalu hasbuna ma wajadana alayhi aba'ana. Abinda muka samu iyayenmu suna kai. Ai matuƙar babanka ba annabi ba ne, ba dama kai dalili da abinda babanka yake kai. In babanka ya ce to ya kawo dalili. Yawa, in babanka ya yi ya kawo dalili, amma cewa babanka a Alƙur'ani da sunna, manzonmu Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Kuma ka duba, wato yana daga cikin mafi munin abin da kafirai suka turje a kai, wannan maganar mun samu iyayenmu a kai ɗin. Kai ta bin waɗannan ayoyi a Ƙur'ani. Idan mutum ya tashi a cikin wannan masifar, shi yasa duk mummunan abu da ka gani a gidanka ba kyau, ka yi ƙoƙari ku taka birki ma abun. Jama'a, mun fahimta? So wani abu ne matarka ta fito da shi, a'a kaza, ku zauna. Wannan abun ne ba zai ɗaga mun hankali yadda kike tsammani ba, amma fa yaran mu suka tashi suka same mu akan wannan abun, ya zama masifa. Allah kuma zai tambaye mu akan wannan abun ranar alkiyama. Allah zai tambaye mu akan tarbiyyar 'ya'yanmu da abin da suka tashi a kansa. Kar ka yadda ka yi sakaci da wani barna a gidanka. Abinda mutum ya tashi, abinda mutum ya tashi ya same shi A al'adance a gida yana da wahalan bari. To amma wadda ya fahimci addini ya ji tsoron Allah sai ya watsar da shi kawai. Sai ya watsar da shi kawai. Haka ne? Wa idza fa'alu fahishatan, Allah ce idan suka aikata alfasha, qalu wajadana alaiha aba'ana, sukan ce ai mun samu iyayenmu ne a kai, wallahu amarna biha, Allah ne ya umurce mu da shi. Ƙarya ma Allah, ƙarya ma Allah, muninsa ya fi munin shirka wa Allah. Eh, ka ji ƙarya ka jingina ma Allah. Eh, Allah ya sauwake. Ƙul, Allah ya ce ka ce musu, inna Allah la ya'muru bil fahsha. Allah ai baya umarni da alfasha. Abinda kuke yi alfasha ne kuma a ce Allah ne ya ce ai? A'a. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo, sai ya samu kafirai idan sun zo dawafi, kafiran Makka idan sun zo dawafi tsirara suke yi. Ce su haka suka ga iyayensu suna yi, kuma Allah ne ya ce ai. Allah ya ce a'a. Allah ba zai ce ai ba. Iskanci Allah ya ce ai? A'a. Eh, ba zai yiwu ba. Alfasha Allah ya ce ai alfasha? A'a. Alfasha shine munanan aiki na sabon Allah. To idan suka aikata wannan alfasha, sai su ce sun samu iyayensu ne a kai, kuma Allah ya yi umarni su yi. Kul, Allah ya ce ka ce musu, inna Allah la ya'muru bil fasha. Allah baya umarni da alfasha. Allah baya umarni, duk inda kaga alfasha Allah baya umarni da shi. Duk inda kaga alfasha shedan ne. Duk inda kaga alfasha shedan ne. Allah wala yarda li ibadihi al-kufr. Allah bai yarda da kafirci ma bayinsa ba. Wani abu kafirci ne kuma a ce Allah ya yarda da abu, ba zai yiwu ba. Allah sai ce a taquluna ala Allahi ma la ta'lamun, yanzu kuna faɗin magana akan Allah wadda ba ku da ilimi akan ta. A taquluna ala Allahi ma la ta'lamun, yanzu kirkire kirkiren kun har ta kai ku jingina ƙarya ma Allah subhanahu wata'ala. Allah ce to duk inda kaga alfasha Allah bai umarni da shi. Duk inda kaga sabo, kafirci, shirka, bid'a, Allah baya umarni da shi. Sai Allah ya ce kul amara rabbi bil qist.
قل أمر ربي بالقسط وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد ودعوه مخلصين له الدين كما بدأكم تعودون. فريقا هدى وفريقا حق عليهم الضلالة.
Na'am.
إنهم اتخذوا الشياطين أولياء من دون الله ويحسبون أنهم مهتدون.
Kul, Allah ya ce ka ce musu amara rabbi bil qist, Ubangiji na yayi umarni ne da adalci. Komai a sanya shi a gurbinsa, a ba ma Allah hakkinsa, a ba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hakkinsa, komai a sa shi a gurbinsa. Amara rabbi bil qist, Allah yayi, Ubangiji na yayi umarni ne da adalci. Wa aqimu wujuhakum inda kulli masjidin, sannan ku tsaida fiskar ku car lokacin da kuke sallolinku da bautan Allah. A lokacin da kuke sallolinku a cikin masallatai, ku tsaya wa Allah tsakaninku da Allah. Wa aqimu wujuhakum inda kulli masjidin, ku tsaida fiskokinku kuna masu kadaita Allah da bauta shi kadai, kuna masu nufar Allah da bautanku a cikin masallatanku. Wa da uhu, kuma ku roƙe shi, muklisina lahuddin, kuna masu tsarkake addini gare shi, ma'ana kuna masu bauta mai shi kadai ba abokin tarayya. Kama bada'akum Ta'udun, kamar yadda ya fare ku haka za ku dawo. Yadda ka zo haka da ka koma. E, duniya kenan. Wannan gaban ai akwai darasi a kanta. Kama bada'akum ta'udun. In kana so ka ga yadda ka zo duniya, ka je ka kalli wani sabon haihuwan jariri, ka caje shi ka ga da me ya zo. Eh, haka ne, saboda kaga duk wannan hauragiya da kake da tare-tare, kana tarawa ne kawai. Yadda kaga ya zon nan, to haka kuma in za a kai mutum kabari, ka je kaga yadda ake suturce shi, kaga da me zai koma. Iri ɗaya ne, iri ɗaya ne, iri ɗaya ne, iri ɗaya ne. Duk abin da ka ga naka ne, ba abin da za ka tafi da shi. A duniya ka same shi, a duniya za ka bar shi. Amma Allah ya baka dama ka yi amfani da abin da ka samu a duniyan don ka samu lahira. Kama bada'akum ta'udu. Amin, amin, amin. Fariƙan hada, wani yanki daga cikin bayi Allah ya shirya da su, sun shirya. Wa fariƙan haƙƙa alaihimud dalal, wani yanki bata ya tabbata a kansu. Haka ne, faminkum kafirun wa minkum mu'min. Shi yasa yana daga cikin ni'imar da da yawa cikin mutanenmu suke sakaci wajen godiya ma Allah akai. Da mutum idan ya samu albashinsa ko ya samu wata kyauta na abin duniya ko aka bashi mota ko dai ya samu abin da ya samu, za ka ga ya nace da godiya. Ba za ka samu yana godiya ma Allah akan ni'imar musulunci ba. Malam, ka tsaya ka kalli musulunci, ka kalli ni'imar da ta zo da shi. Wannan haɗuwa da muke yi, malam, in ba don musulunci ba, da ka san yanzu inda kowa yake? Yawwa, ka kalli abu. To ka yi godiya ma Allah akan haka. Ka yi godiya ma Allah akan dacewa da sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ka yi addini cikin tsafta, a cikin tsari. Za ka yi addini a cikin natsuwa da buɗaɗɗen ƙirji. Aka zo kana addini ana baka labarun da ba za ka gane ba. Kaɗe. Ga bayani ba dalili kuma ana so ka yadda. Idan sunna kake bi, akwai abin da za a zo maka da shi da babu dalili a kansa? Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. To kai godiya ma Allah akan dacewa da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Innahum ittakhadhu shayatin awliya'a. Allah ya ce su ɗin sun riƙi shaidanu a matsayin majibantansu, waliyansu, min dunillahi, koma bayan Allah, wa yahsabuna annahum muhtadun, amma suna zaton su shiryayyu ne. Shaidanu suka riƙe, shaidanu suke bi, shaidanu suka miƙa makai, suna bin su akan bata. Allah ce amma suna zaton su akan shari'a suke. Suna zaton akan shari'a suke. Saboda kiyayewa, iyakar kiyayewa da hanyoyi tarko na shaidan ta kowace fiska. Hanyoyi tarko na shaidan ta kowace fiska. Duk abubuwan da muka ambatan nan, sai da ya yi alwashi sai ya shigo wa bayi ta waɗannan hanyoyin. Kuma Ubangiji ya ambata mana su, kaga an yanke mana hanzari. Ka yi addininka ala basiratin, ka yi rayuwa ala basiratin. Ka sani nan inda muke rayuwa ba nan ba ne wajen zaman. Ba nan ba ne wajen zaman. Akwai gun zama tutur, akwai gun zama tutur. Ka san da haka kuma ka zama a ankare akan haka. Ka zama mai riko da addini, Ka san kuma manufar da ta sa aka ajiye ka a bayan ƙasan nan shine don kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Ka sani cewa shedan iya babban burinsa shine ya haramta maka rahamar Allah a ranar alkiyama. Haka ne. To sai Allah ya ce,
يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة.
Allahu akbar.
كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون.
Ya bani Adama, Allah ya ce ya ku ‘yan Adamu, ba kira ya sake dawowa ba? Allah ya ce khuzu zinatakum inda kulli masjidin, ku ci ado, ku riƙi kwalliya da adonku inda kulli masjidin, yayin da za ku yi sallah a kowane masallaci. Idan akwai inda za ka yi ado, to lokacin da za ka gana da Ubangiji ne. Ka sa kayanka mai kyau, ka sa turarenka, ka yi gyara kanka. Allah ce ka je ka tsaya domin ganawa da Ubangijinka. Da yawa ka dubi yadda mutanenmu suke shiga cikin masallatai. Wani zai shiga da kayan da ma zai cutar da bayin Allah. Wani kayan da ba zai iya zuwa gaban surkinsa da shi ba, da wannan kayan zai je tsaya a gaban Allah. Allah ce khuzu zinatakum inda kulli masjidin, ku yi ado lokacin da za ku yi sallah a cikin masallatanku. Allah ce ku yi ado. Waɗannan mushrikai da suke ɗawafi tsirara, suke cewa ba za su yi ɗawafi da waɗannan kayayyakin ba, saboda haka suka samu iyayensu, kuma Allah ne ya yi umarni da haka. Allah ya ce bayi umarni da alfasha. Allah ya ce duk lokacin da za ku shiga masallaci ku yi ado. Allah ya ce ku shiga. Ba ƙarya ta ƙare ba? Ku zo zinatakum inda kulli masjidin. Aka shiga ka tafi masallaci ka sa kayanka mai kyau, musamman irin ranar Juma'a, ranar Idi. Ka sa ka je za ka gana ne da Ubangijinka. Ibn al-Qayyim yake cewa da yawa mutanenmu ko sadaka ne zai iya ba ma Allah abinda ba zai iya ba ma abokinsa ba. Jama'a mun fahimta? Duk lokacin da ka ɗauki taimako na sadaka ka bayar, Allah ya ce wanne ka bawa? Ba shi bane man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, wa zai ba ma Allah rance? Ba wannan taimako da su fi sabilillahi bane? Yace to zai ɗauki abu ya ba ma ubangijinsa, amma yana jin kashi ne wannan abun ya ba ma abokinsa, amma bai damu ya ba ma Allah ba. To haka mutum zai shiga masallaci, wani ma a gefen masallacin zai kashe sigarinsa. Haka ne ya shiga. Yana daga cikin sunna kafin tsayi da sallah hatta aswaki sunna ce, saboda ka zan tsaf-tsaf. So ka dinga kallon yadda masallatanmu suke da yadda ake shiga cikin masallatan. Wani yana da ma jallabiyansa ne kawai na zuwa sallah. Haka ne, in zai fita ofis dama wannan jallabiyar yana dawowa zai cire ta ya sa ta, ita ta sallah ce. In za a tafi ofis ne za a je a ciro kayan tafiya ofis. Yana dawowa gida kuma zai cire kayan ya sa jallabiya, ita na zuwa masallaci ne. Yin sallah da jallabiya ba laifi ba ne, amma dai kar ya zama saboda kashinta ne ake sallah da ita, kar ya zama waɗannan kuma saboda girman su ne. Jama'a mun fahimta? Yasa ba a zuwa masallaci da su. Kasan wani ko adonsa da kwalliyansa A ofis kawai ake gani, a kasuwa kawai ake gani. Matarsa ba ta da rabo a ciki. Sai ya yi wanka ya shirya, zai zo ya ciro kayan ya saka ya karya hularsa, ko minti 5 ba zai yi a gidan ba zai fita. Haka zai je ya wuni a ofis ko a kasuwa. Yana dawowa zai tube wannan kayan ya sa jallabiya. Ita ba ta da rabo a cikin kwalliyansa, shi kuma yana so ta mishi kwalliya. Amma yana faruwa ko bai faruwa? Yana faruwa, yana faruwa. Ba za ka taɓa ganinsa a cikin gidansa a cikin kwalliya ba. Inda ya yi kwalliya zai fita ne, yana dawowa kuma zai cire kwalliya, saboda colleagues ɗinsa ne suke more wannan kwalliyan a ofis ko kuma a kasuwa. Kwastomominsa su zo su gan shi fes-fes. Malam Muhammad, Allah ya datar da mu. Allah ya ce ku zo zinatakum inda kulli masjidin, ku riƙi adonku lokacin da za ku yi sallah a cikin masallatanku. Wa kulu washrabu, ku ci ku sha, wala tusrifu, kar ku yi barna. Innahu la yuhibbul musrifin, Allah bai son mabarnata. Ka ci ka sha daga abin da Allah ya azurta ka, amma banda barna, banda albozaranci da wata ni'ima da Allah ya maka. Ya karka yi albozaranci da wata ni'ima da Allah ya ma. Allah ya ce qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi. Allah ya ce ka tambaye su wa ya hana. Qul man harrama, wa ya haramta, wa ya hana zinatallahi allati akhraja li ibadihi, kayan ado wadda Allah ya fidda shi don bayinsa. Allah ya ce ka ce wa ya hana, wa ya hana. Ka sa kayanka, ka yi ado, ka yi kwalliya. Allah ya ce wa ya hana. Jama'a mun fahimta? Kana da kayanka masu kyau, ka sa, ka yi adonka, ka shiga motarka mai kyau ta halal ce. Allah ya halatta ma komi ka mora a rayuwarka, ba wanda ya ce maka haramun ne. Eh. Allah ce ba wanda ya haramta, ka tambaye su man harrama zinatallah allati akhraja li ibadihi, wa ya hana kayan ado wadda Allah ya fitar ma bayinsa, wa tayyibati min rizq, da daɗaɗa na arziki, abinci, abin sha. Allah ya ce wa ya hana? Ba wadda ya hana. Allah ya ce ban hana kowa ya ci mai kyau, ya sha mai kyau, ya saka mai kyau. Allah ya ce ban hana ba. Allah ya ce ka tambaye su wa ya hana, wa ya hana. Allah ya ce ba wadda ya hana. Saboda haka abubuwan da suke yi su suka ɗora ma kansu, Allah bai haramta ba, bai kuma halatta yin hakan ma iyayensu ba. Abinda suka samu iyayensu suna yi ba Allah ne ce su yi ba, su ma kuma Allah bai ɗora musu haka ba. Allah ce ba wadda ya hana, ka tambaye su, ba wadda ya hana duk wani abu na ado da Allah ya fitar ya halatta ma bayinsa, ba wadda aka haramta mishi ya amfane shi. Babu wani abinci ko abin sha da Allah ya haramta ma wani. Abin da ake so ka nemi abin ta hanyar halal. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce qul hiya lil ladina amanu fil hayatid dunya. Allah ya ce ka ce musu fa duk waɗannan kayan jin daɗin Allah ya samar da su ne don masu imani a nan rayuwar duniya. Amma tun da an haɗu da waɗanda ba su yi imani ba a kai, khalisatan yawmal qiyama, Allah ce za su ci kayansu su kaɗai ranar alkiyama. In an haɗu a kai a duniya, Allah ce an ji lahira ai ba za ku haɗu da su a kai ba. Ba za ku haɗu a kai ba. Bin Allah shi ke kawo sauƙi da aminci. Bin Allah shi ke kawo sauƙi da aminci. Allah ya ce qul hiya lil ladina amanu fil hayatid dunya, ka gaya musu waɗannan ababa duka na waɗanda suka yi imani ne a nan rayuwar duniya, khalisatan yawmal qiyama, sannan su keɓantacce ne gare su ranar alkiyama. Ma'ana su da su amfani kayansu su kaɗansu a ranar alkiyama, ba kamar yadda a duniya aka yi taron dangi aka yi ba. Allah ce kazalika nufassilul ayati liqaumin ya'lamun, kamar haka muke bayanin ayoyi daki daki. Allah ya ce ga mutanen da suke da sani. Allah ya samu a cikin waɗanda suke da sani.
To jama'a, sai mu kwana anan, sai kuma wani sati in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin. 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 Amin.